Kuma da zarar watan Zulhijja ya shigo kenan, al'ummar musulmi sun shiga ranakun goman farko na Zulhijja masu matuƙar falala da daraja a idanun shari'a, saboda irin nau'ukan ibadu muhimmai da ake yi a cikinsu, irin su sallah da azumi da sadaka da hajji da tsayuwan Arafa da sauransu. Babu wasu ranaku da suka tara irin waɗannan muhimman al'amura a cikinsu kamar waɗannan ranaku na goman farkon Zulhijja. Imam Bukhari ya rawaito cikin sahihinsa hadisi na 969, da Abu Dawud cikin Sunan ɗinsa hadisi na 2434, da Tirmizi hadisi na 757, da Ibn Majah hadisi na 1727, da Ahmad cikin Musnad ɗinsa hadisi na 1968, da Ibn Khuzaima cikin sahihinsa hadisi na 2865, da Ibn Hibban cikin sahihinsa hadisi na 324, daga sahabi Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara musu yarda, cewa manzon Allah mai tsira da amincin Allah ya ce, babu wasu kwanukan da kyawawan aiki ya fi soyuwa a cikinsu a gurin Allah kamar waɗannan kwanaki 10. Sai suka ce, ya manzon Allah, ko da ma jihadi ne cikin tafarkin Allah? Sai ya ce, ko da ma jihadi ne cikin tafarkin Allah, sai dai mutumin da ya fita jihadin da kansa da kuma dukiyarsa, sannan bai dawo da komi ba daga cikin waɗannan. Intaha. Lalle wannan hadisi yana nuna mana cewa falalar yinin goman farko na Zulhijja, wannan falala ta zarce falalar dukkan yinin kwanakin shekara, har ma da yinin goman ƙarshe na Ramadan. Sai dai dararen goman ƙarshe na Ramadan sun fi falala, saboda cikinsu akwai daren Lailatul Qadr, wanda alherinsa ya zarce alherin watanni 1000.